To mai sauraro, shirin Barka da Hantsi ke zuwa maka daga nan Freedom Radio, muryar jama'a, mita 99.5 zangon FM. Wadda a wannan safiya shirin ya karɓi bakuncin wato Hajiya Rabi Hussein Adamu. Kamar yadda wasu daga cikin masu sauraro suka sani, tsohuwar kwamishiniyar ilimi ce a jihar Jigawa, kana mai fafutuka kan harkoki da suka shafi inganta ilimi a Najeriya baki ɗaya. Wadda bayan ita a zauren mun karɓi bakuncin Malam Salisu Shehu Yakasai, shugaba ne na sashen nazarin al'amuran da suka shafi rayuwar al'umma a makarantar nan ta First Grade Comprehensive School, wadda ita Hajiya Rabi Hussein Adamu ta asasa a nan jihar Kano. Yau ɗin da ta kasance rana ne da ake bikin cikar ita wannan makaranta shekaru 25 da kafuwa, wadda bakin namu suka shigo domin yin duba ga nasarori da ƙalubale da aka fuskanta a tsawon wannan lokaci. Hajiya Rabi Hussein Adamu, shirin Barka da Hantsi yana miki barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh jama'a.
Malam Salisu Shehu Yakasai, kai ma muna maka barka da zuwa.
To, wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, Hajiya Rabi Hussein, ke ce kika asasa wannan makaranta, kamar yadda kuma bayanai ma suka nuna gudunmawarki a fagen ilimi ba ga iya nan ya tsaya ba, bangarori daban-daban na al'umma kina ba da gudunmawa da ma kafa makarantu na al'umma a wurare daban-daban, duk ya bayyana kishinki ne ga fannin ilimi. Wadda hakan ta sa tun a baya ma kika zama kwamishiniya ta ɓangaren ilimi a gwamnatin jihar Jigawa. Me ya ja hankalinki kika asasa ita wannan makaranta da a yau ake bikin cikar ta shekaru 25 da kafuwa?
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a assalamu alaikum. Kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa dai, suna na Rabi Hussein Adamu. Kuma ni ce da Allah Ubangiji ya ba wa ilhamar tallafawa ilimi ta hanyoyi daban-daban, musamman wurin kafa makarantu. Ita wannan makaranta dai First Grade, kamar yadda aka faɗa, ta cika shekara 25 da kafuwa, kuma akwai abokiyar tagwaitaka a Kazaure, ita kuma ita ma an kafa ta shekara ɗaya na kafa su, amma ita ta Kazaure kaman wato kaman abin da ake cewa community school, makaranta ce ta al'umma da aka kafa ta. Ita kuma iyakar ta kawai primary, saboda buri na a lokacin abin da yasa nake tunanin kafa makarantun nan, ni dai makarantar gwamnati na je duk gaba ɗaya karatu na, saboda babana, Allah ya mishi rahama, shi mai harka mai aiki ne kan harkar ilimi, yana da sha'awa kan harkar ilimi, duk da cewa shi lawyer ne, a Ingila ya karatu ya law, amma da ya dawo Najeriya sai ya samu kanshi a cikin harkar ilimi daga a Northern Nigeria, wato a jihar Arewa lokacin Sardauna. So sai aka kai shi Ministry Education, yana aiki a Ministry Education. So sai ya zama abin da yake ta sanya shi ne tabbatar cewa kowa da kowa ya samu ilimi. Saboda haka ni wannan harka kamar za a ci kamar gado ce, kamar ci gaba nake yau na gaji gwagwarmaya, saboda shi har yayi ya gama mahaifinmu, Allah ya mishi rahama, yana ƙoƙarin ya ga cewa an ilmantar da kowa da kowa.
Kin gaji gwagwarmayar da ke
Ya yebo yara da yawa daga Kazaure ya kawo su gidanmu, sun tashi da mu, sun yi makaranta, kuma duk public school muka yi, makarantun gwamnati muka yi. To ana haka ana haka, ne kullum ina da ganin cewa makarantar gwamnati ita ce za ta fi cancanta kowa ya je. Amma sai aka samu akasi a ƙasar nan, sai makarantun gwamnati aka waye gari sun fara taɓarɓarewa, sun fara lalacewa. Idan na ɗauki yara na kai su makaranta, ina tunanin cewa sun koyi wani abu, sai yanzu sai ga cewa ba su koyi komai ba. Ina ganin cewa da aka yaro ya yi primary, ya yi secondary, ya zo ya fito da takardu masu kyau, in na zan ce rubuta mai yar wasiƙa, taimaka min yi wannan, sai ga ba za su iya ba. Sun ce to me ke faruwa? So da ina duba ina duba sai daga cewa lalle ilalla akwai matsala. To ya za a yi maganin wannan matsalar? Ni dai ba zan iya zuwa kowace makaranta in ce zan koyar ba. Sai ce to bari mu fara 'yan makarantun nan Na fara kuma gaba ɗaya na fara, saboda kawai ni dama yawanci na kan yi abubuwa gaba ɗaya. Ana cewa ina Yawwa, ba ta To ni ba na son taura ɗaya sai in kamar cewa ba za ta kai ni gaci ba.
Taura biyu ba ta taunuwa, amma ke kina tauna ta lokacin.
Gara dai in yi gaba ɗaya da ƙarfi na. So a haka haka sai na kafa wannan makarantu. Ita wacce na bata a primary, buri na a Kazaure shi da akalla duk shekara yara 30, akalla 30 su fita daga primary sun yi rubutu, sun yi karatu, sun yi lissafi, wanda aka san haka ake samu a makarantunmu. Ba wai ina gori ba ne, amma a gaskiya fi sabilillah yaran za su fita wani lokacin ba karatun Hausa, ba karatun Turancin, babu karatun Qur'ani, babu komai. Haka ake tafiya. Kuma al'amuran da ya samu wato nasaba kila da yawan da aka yi yawa sosai. Da mu a lokacin gaskiya baya yawa. Makarantar da je unguwar LEA a Kaduna, mu duka duk kamar fi 30 ajin nan ba. So ba mu da yawa kuma.
Babu yawan al'umma lokacin.
Babu yawan al'umma.
Wanda kuma takaituwar yawan al'umma zai taimaka wajen samun ingancin abin da ake koyarwa.
Kwarai da gaske. Sannan kuma banda rashin yawan al'umma, iyayenmu sun tsaya sun dage da gaske suke lalle lalle sai an yi ilimin nan yadda ya kamata. To wayannan dai su ne kaman dalilan da yasa suka na ce bari mu buɗe makarantun nan. Ɗaya ta Kazaure, kaman technically dai ba wani abu ake biya ba. Ta Kano kuma ana biya, amma ba wani abin kirki shi ma ake biya ba da zai
Shi ma rabi da rabi, kamar sadaka rabi.
Kusan dai rabi da Kusan gaskiya shekaru da shekaru da muka yi, in kasuwa ce muka buɗe da yanzu ban ci kasuwa. To ba kasuwa ba ce, wa abin da ake kira service, wato bauta.
Yi wa al'umma hidima
Yi wa al'umma hidima ce ni a gabana. Sannan kuma of course ba zan tara mutane malamai in hana su albashi ba, kuma ni tun da ke ba noma nake ba, ba kira nake ba, ba saka nake ba, to da dan caji
Ba a yin noman, ba a na kasuwanci a gefe ana dan samun kuɗaɗe.
Ba a kasuwanci Maybe dai ana dan noman shi ma ba dan wani abu dan dai kawai dai a samu dan abin da, amma ba kasuwa ba ce. Saboda haka dole in ka tara mutane kamar su malamai, dole ka dan ba su wani abu da za su yi su masu.
Baya ga wannan batu na kafuwar makaranta kuma a ce an assasa ta ta ɗore, abu ne da yake da ƙalubale mai yawan gaske. Menene manyan kalubalenki daga lokacin da kika kafa makarantar zuwa yanzu?
To, a sanda da muka fara buɗe makarantar, da ni da wasu aminai na ne guda biyu, ko da ke daga baya suka ce su ba su da sha'awa saboda su kila ba fashion din ba wai a cikin Sha'awar ba abin da sai suka ce su gaskiya suna ganin makarantar nan kamar dai ba za a ɗore ba, saboda haka su gara dai a raba garin.
Ba su da sha'awa da zilla.
Na ce to shikenan, aka raba gari, sai na zauna.
Da kun fara na haɗin gwiwa ne?
Eh, mun fara haɗin gwiwa sosai. A abubuwan da suka fara challenge, wato kalubalen da muka fara samu shine ni da muka je wurin muka buɗe makaranta a kawo ne, sai muka ga cewa duk makarantu da yawa a wurin private, wato masu zaman kansu, amma kowa primary gare shi. To ni kuma a tunanina kila ba na irin yadda ake tunani ba, sai na tunanin cewa to me zai sa buɗe primary, ai sai ni kuma zo buɗe secondary. Sai muka ce to bari mu buɗe secondary. Sai muka buɗe secondary. Ana nan ana nan, shekara ɗaya biyu muna samun yaran da suke fitowa daga nan primary sun sai suna shigowa secondary. Ba da ta muka shekara 6 sai muka waye gari ba wanda zai zo makarantar mu, saboda kowa da ke da primary ya buɗe secondary. To wanda kaga babban ƙalubale ne. To ina za mu samu yara, ina za mu samu ɗaliban da za mu koyawa? So wannan babban ƙalubale ne.
Shine babban ƙalubale na farko.
Na biyu kuma a gaskiya a samun ƙwararrun malamai yadda muke so ya zama challenge, ko da a lokacin 1996 ne, amma ana samun matsala. Saboda haka sai a yi ta neman malamai, yau su zo gobe su tafi, gobe yau su zo gobe su tafi, gobe su tafi, haka aka dinga yi. So wannan ma babban matsala ce. Sai an nemi yadda za a yi a samu malamai masu hazaƙa kuma a keeping ɗinsu, wato a riƙe su yadda ba za su tafi bayan shekara ɗaya biyu ba. To a haka dai muka ɗan sassamu dabaru da muka yi, mu nemo, mu tafi na yawon recruitment, mu nemo, muka nemo kuma mu ba su wani tsari da muke yi, in ka shekara kaza za a baka gratuity kaza, wanda yawanci kaga ba yin shi a private sector primary school. So sai muka duk irin tsare-tsare irin wa'annan. To alhamdulillah kuma ni ina wannan harkar makarantar a lokacin kuma ina aiki da wato NGOs, donor agencies. Na yi ayyuka, na riƙe manya-manyan ayyuka Ayyukan projects sun kamar USAID. So na koyi abubuwa da yawa na kamar human resource management da sauransu. To ni ce nake musu programs a nan arewa a Kano. Ni ce manager office ɗin Kano shekara da shekaru, tun daga 1997 har zuwa 2012. Yana irin waɗannan ayyukan. So na gaskiya na sami Gogewa da kuma exposure sosai a kan irin harkar tafi da
gogewa. al'umma.
Harkar al'umma da kuma harkar ilimi, saboda sai ya zama cewa a hankali hankali ayyukan da ne su ma a wannan NGO din su ma suna da alaka da ilimi, harkar ilimi. Na riƙe wani project shi Compass, babban project ne a nan Kano. Na riƙe kuma project babba a Sokoto wanda ake kira NEI, Northern Education Initiative. So kaga duk a nan wurin nasu sami ƙarin wato gogewa ni ma kaina a yadda nake tafi da makaranta ta. Na tabbata ba mu ce mu muka fi kowa ba a Kano, amma na tabbata management structure din da yadda muke tafi da al'amuran daban yake da mafi yawancin makarantu, saboda irin wannan alaƙar nake da su wa'ancan mutanen da suke sun nakalci kasan irin wannan abubuwa.
Hajiya Rabi Hussein Adamu, kin kasance tsohuwar kwamishina a fannin ilimi a gwamnatin jihar Jigawa. Kuma kamar yadda bayananki suka nuna, kamar a yanzu taɓarɓarewar ilimi da lalacewarsa ta kai ga matakin da makarantun gwamnati babu ingancin da ya kamata a ce an samu wajen bawa yara ilimin da ya dace. Hakan a matsayin ki na tsohuwar kwamishiniyar ilimi, ba za a kalle shi a matsayin sakaci daga masu mulkin siyasa da tunda kin taɓa kasancewa a gurin, kin san irin rawar da ya kamata a ce gwamnati za ta taka don inganta fannin, ko saɓanin haka?
Gaskiya ne, wallahi al'amarin abin tsoro ne. In ka kalli abin da ke faruwa harkar ilimi a arewa, sai ka tunanin to yaushe za mu ilmantar da arewa, yaushe za mu ilmantar da future generations, yaran mu za su taso da suwa? To in mun ɗebi yayan mun kai su makarantun ma kuɗi, mun ɗebi yayan mun kai su kila mun kai su Turai, to in sun dawo da ba za su zauna? Wayannan yaran da mun kai makaranta ba, ana magana akwai yara miliyan 10 ko da ba sa zuwa makaranta. Ni na san yaran nan sun kai miliyan
Dama ƙididdiga ce kawai wancan.
Ba zan iya cewa ba. Ina cikin system ɗin da ake wannan zancen kullum, kuma ina magana duk inda zan samu dama, ina magana kan cewa idan ba mu kuskura muka ilmantar da yaran, tun 2000 muke wannan magana da turawan nan suka fara ƙididdiga, suka ce da mu yaran mu miliyan 10 ba sa zuwa makaranta. Na ce musu to a hankali hankali bayan shekara 4, 5 aka kuma ce ai yaran mu miliyan 10. Ce a'a, ku ce dai 15. Bayan wata shekara 5 ɗin ku ƙara 5.
To ba za a ce ku ne kuka asasa matsalar batun da kin kasance cikin masu ruwa da tsaki ko masu hukunci
a lokacin? A gaskiya fi sabilillah ai bana cikin gwamnati a lokacin, ni ina wajen gwamnati. A asali ma shi yasa na shiga siyasa. Na yi siyasa.
Ma'ana lokacin da kike a gwamnati, wace rawa kuka taka da zai zama an kafa wani ginshiki ne mai
gwamnati ko? Na shiga siyasa saboda ina ganin cewa maybe idan na shiga siyasa, na bar turawa nan da dare ɗaya na tashi na bar turawa da shiga siyasa. Suka ce ma sun riƙe min aiki na in je in yi siyasa in dawo, saboda suna son sai lalle ila da ni ko ina son in shiga siyasa dan in ga cewa kila a nan zan iya faɗaɗa faɗaɗa tunani na kan yadda za a gyara harkar.
ba da gudunmawa don a faɗaɗa To da kika shiga a wannan mataki, wace gudunmawa kika bayar wajen asasa wani ginshiki a gwamnatance da zai inganta tsarin ilimi?
Na yi iya bakin ƙoƙari na a Jigawa. Na yi designing strategic plan ake kiran mai ake manhaja.
Kin tsara wani
Ya ta tsara wata manhaja ta shekara 12 wanda idan aka bi ta yaran Jigawa gaba ɗayan suna ilmantar, saboda mun yi lissafi, mun yi ta lissafi, saboda mun san adadin yaran da suke cikin makaranta yanzu. Kamar a lokacin 2015 muna da yara 700,000 ko 670,000 suna makaranta, amma muna da yara 800,000 ba sa makaranta misali. Saboda haka na lissafa na ga cewa yaran da suke cikin makaranta nawa muke kashewa? Muna kashe biliyan kaza a malamai, muna kashe biliyan kaza a waye, biliyan kaza a waye. To shikenan, idan za a saka dukkan su a makaranta nawa za mu muke nema? Ne wannan lissafin gaba ɗaya na zuba shi, na kawo shi, kuma na kawo.
Duk wannan ƙididdiga da dabarun yadda za a inganta ilimin su dukkin yi a lokacin.
Na yi mun yanzu haka Jigawa suna da wannan manhajar tawa idan
To amma a lokacin an aiwatar ko kawai an karɓa an ajiye shi ne a matsayin littafi?
Iyo, to ai kada kuma a ce na ce, amma dai a gaskiya fi sabila ban ji daɗin, ni ban gamsu ba da abin da na yi, ban gamsu ba da abin da shi ya sa ma na ce to ina ganin kawai dai ya kamata a ce tun da dai mutum ya riga ya kai shekarun ritaya, Nema ritaya daga komai da komai, in koma gefe, maybe in dawo makarantun nan nawa.
Ki ci gaba da ba da gudunmawar ki a wannan
Kila nan in wani bai samu, wani zai samu. Amma a gwamnatance akwai wahala, musamman ba zan yi blaming gwamnonin mu kaɗai ba, zan yi blaming yadda society din muke, yadda ba kowa baya komai, kowa yana akan gwamnati. Babu kuɗi, kuɗin gwamnati sun zo sun zagaya.
To ai gwamnati ita ce mai tsarawa al'umma tsari na tarbiyyar ma yadda za su gudanar da rayuwa.
To alhamdulillah dai, wasu suna iyawa, wasu ba sa iyawa. In kaga Jigawa, Jigawa rural state ce gaba ɗayanta, babu kasuwanci, babu komai. Saboda haka idan gwamnati aka yi miliyan kaza aka raba ta yau, gobe jibi ba komai, sai a jira. So wayannan suna ɗaya daga cikin dalilan, wato talauci ya ɗaya daga cikin dalilan da yasa harkar ilimin ma ta kasa a miƙewa. Saboda gwamnati a gaskiya in na buga maka lissafin kuɗin da ake buƙata, to sai dai za ka rufe state ɗinka gaba ɗaya, ka ba za ka yi komai ba ka ba wa ilimi. Kuma wallahi in haka ka ba, wallahi ba za su isa ba.
A hakan din?
Ba za su isa ba.
A yanzu kenan da al'umma suka yi
Eh, ba za su isa ba. Da san da iyayenmu suka yi, kuɗi na isa. Kuma ka sa a lokacin ai akwai iyayenmu kujerun da suke zama, ba wani kushin a gidanmu. Wannan karakara kujera ce ake dora kowane gwamnati. Baba na haye rise ya zama permanent secretary a state ɗin nan, kujerar shi kujera ordinary kujera ce, babu wata soft chair, babu wani jin daɗi.
Ba wata kujera mai laushi ko AC.
Kuma za gan shi da motar gwamnati yana yawo, ba za ganta a gidan ana yawo ba.
To ai a lokacin hidimar ake yi dan gina ƙasar.
Idan ƙarfe 7 ta za a zo a ɗauke shi, in 3:30 ta za a zo a dire shi a gida, sai dai ya hau tashi yana da ita mai da ita ya tsuguna a gida. So amma yanzu kaga ai abin ba haka ba ne. Idan aka zo aka ce ga an buɗe ma'aikata, mai ake fara yi? A sayi motoci, a sayi ma'aikatan gidaje, a ba su waye, a ba su waye, a ba su albashi miliyoyi da sauransu.
Al'umma tana yawa, kuɗin kuma maimakon a karkatar da shi wajen yi musu hidima, ana shigo da shi wajen
Priority din ya canja. Priority din ya canja. Yawwa, inda an sa priority din akan ilimin gaba ɗaya, duk da haka dai wallahi ba dan na yi lissafi, na taɓa yi wani presentation a Arewa House wa shugabanninmu A Kaduna, da sarakuna da manya-manyan mutane.
Da wataƙila ba su cika a wannan Taron Kaduna kenan.
Na gaya musu, na yi lissafin wannan, na musu ce kun ga inda Arewa mai bai sani ilmantar, to wannan hanyar ba za ta bullar da mu ba. Ya za mu yi? Sai mun nemo wata dabara fa daban, dole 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 sai mun nemo wata dabara daban. Na ce kun ga muna da karatun allo, muna da karatun Qur'ani. Yaran karatun allon nan su suka dame mu, na ce suna ta yawo ba sa karatu. To gwamnati ta ɗebe harkar karatun allon da ta riƙe a hannunta mana, ta buɗe makarantun allo, mo makarantun allo, mo makarantun allo, a tabbatar cewa kowane yaro da yawa ya gari musulmi a arewa ya je makarantar allo, ya samu basic na karatun Qur'ani. Shi ko Qur'ani karim babban abu ne. Idan yaro ya karanta shi, kwakwalwar shi za ta buɗe, ba sai ma ya je. Ga yarinya can a waje da zuwa ita, kun ganta can, ba ta yi makarantar boko ba, ta yi makaranta ba kai ta makaranta, ta tafi ta karatun Qur'ani. Kishiyar uwa ta hana ta zuwa makaranta, ta ce ta karatun Qur'ani a gidan limami, ta sauke Qur'ani. Allah ya bata wannan basirar, ta ɗauki talla, ta yi tallar rogo, ta yi tallar goro, ta yi tallar waye a riga a ƙauye.
Ikon Allah.
Kawai sai wata ta kawo ta wurina, ina da distant cousin ɗina ce, wata ce ta ce ga 'yata nan, ni ba za ta yi aure, boko za ta yi. Na ce a'a, aure is important, ni ba zan ci ta yi aure, mu ma ta a gidan mazan mu kai karatu. Sai ta ce a ita ne ita ta iya, za ta iya. Ta ce kuma mai mata kuwa idan ma ta yi karatun, ta ce ta iya. Sai na kira yarinya, sai ce ta rubuta min da turanci why she wants to go to school, me yasa take so ta je makaranta. To abin da ya faru, tana da girman ta, sai kanin babanta ya ganta wata ya je garin tana shara da wanke wanke, ce ke bai sa ba za ki tafi makaranta ba? Ta ce sai na gama wanke wanke. Ya ce makaranta ta ubanki ce za ta sake sai sun gama. Ta ce ai ni ba irin wannan nake zuwa ba, ni ban taɓa zuwa wata makarantar boko ba. Ba ki je ba, ba ta je ba. Ya ta uban faɗa, ya ɗauke ta a lokacin, sai kai ta class 6, sai ce ta yi jaraba, sai jaraba, sai ta ci jarabawa, sai ta tafi computer school ne.
Ikon Allah.
Sai ta ce min ai ta iya ma computer. Na ce to buɗa. Na ɗauki Apple computer ta na ba yarinyar nan, wallahi ta buɗe ta. So tun daga nan ne adopted ɗinta. Yanzu I'm on a mission na polishing. Na sa ta School of Nursing, ta gama nursing, basic nursing, nan za ta yi BSc nursing. Ita ce burinta ta zama O&G doctor.
Allah sarki. To Allah ya bada.
Ina nan ina ta ƙoƙarin ga to kaga karatun Qur'anin nan wallahi shi ya taimake ta.
Shi ya taimaka wurin buɗe kwakwalwar ba.
Ba primary school ba, amma kaga gashi ta zama, kuma da su 100 aka saka su a School of Nursing, ba ta taɓa failing ba. Yanzu su 18 ko sha nawa suka yi graduating after all, kusa a ciki.
Malam Salisu Shehu ya kasai. Ku ne shugabanni wajen gudanar da ita wannan makaranta ta First Grade Comprehensive School. Ga abin da Ita Hajiya Rabi Hussein ta faɗa da kuma manufarta na tabbatar da ganin cewa an inganta harkokin ilimi da bayar da gudunmawa domin gina al'umma baki ɗaya. Yaya ingancin ilimin da kuke bayarwa a wannan makaranta yake?
Wato gaskiya, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Wani abu da hajjiyar ma ba taɓa sani ba, zan faɗe shi a yanzu, shine cewa ni ban san hajiya ba wajen shekara 10 ya kuma 12 da kamar 14 ko 15 aka hira a nan gidan Freedom Radio da wasu manyan arewa, tana ciki, ita ce mace kawai ɗaya a ciki. To gaba ɗaya suke tattauna kan me makoma arewa kan ilimi da sauransu. Sai na irin philosophy ɗin da ke magana sai ya burge ni. Sai nake cewa za a gama da ita ma, saboda ni kawai ta burge ni a lokacin, irin manufarta da kuma irin ra'ayin da nake so kenan. Ban taɓa gaya mata ba sai yanzu da muke hirar nan. To ni kuma Allah wata na je na gaishe da ni kuma ɗan kasuwa ne a lokacin a nan Kantin Kwari. Ina ma zuwa ma irin international business da sauransu. To kawai na zo wuce na gaishe da a wannan ita ka ɗan babata, sai na zo wuce ta first grade nan. Kawai na ganin ina makaranta dai ina yin research sosai gaskiya, kuma ina son ga ina ba ina yin lakcoci kala kala a gari da sauransu haka. Kawai sai a zuciya nake cika ina ma dai wata ran zuwan koyi a makarantar nan. Ashe na faɗa da bakin mala'iku. Wallahi wannan tudu na gangare na bar kasuwa na koma aiki, na aiki a financial organization daga farko. Daga baya kuma aka zo aka rufe lokacin sarkin Kano na sarki Sunusi na biyu, yana CBN gwamna ya rufe mu a lokacin muna harkar dala ɗin nan. To wallahi lokacin kawai kuma sai na zo sai na haɗu makarantar, shine yanzu nake a ciki. To abin da ya burge ni kuma sai gashi kuma kawai sai na kuma ita ce kuma a makarantar. To wannan sai na san cewa gaskiya za a yi za abin da marufin da na to wannan makaranta lalle makaranta ce wata kuma za a aiwatar da abin da take faɗa a aikace. A inganci game kuma wala duk abin da ta faɗa gaskiya ta faɗa, kuma ma rage wa mata yi. Na ɗaya gaskiya first grade ɗin mu ce mu ko a Kano ba, to ina ganin ba za mu wuce ba, za a fi mu ba, mu ma ba za a fi mu ba. Sai a first grade ba ma ilimi kaɗai muke ba, muna manufacture, muna san'antar da ilimin kansa. Saboda a gaskiya tun daga ɗaukar inda in an zo malami za a ɗauke shi kamar ta faɗa, sai an dago wasu test, wato wasu jaraba da za a masa har subject guda huɗu, kaga maki 100 over 400 kenan. Sannan sai an tabbatar ya ci, in kuma ya ci din ma za a zo a yi masa micro teaching. A micro teaching ba bayan a'a, sai an ba ɗalibai dama su tambaye shi, bayan an gama tambaya, bayan ya fita, bayan an yi marking ɗinsa, akwai criteria da yawa wajen guda 20 da shi wanda yake duba zai ringa marking ɗin. Sannan kuma za a tambaye ɗaliban ya ko wannan malamin ya yi muku ko bai muku ba. Duk wannan sai an haɗa ƙwarai da gaske, sai na su yi tambaye sosai a ci. Sai yaro man baya son malami ma, ai ma ba zai ma ba wani enthusiasm ɗin. Sannan kuma yaron shi kan zai gane malamin ya san inda ya sa gaba tukunna. To duk wanda zaka haɗa gaba ɗaya a nan ake ɗaukan malami. Yasa a gaskiya malaman first grade ba alfahari nake ko dan ni a ciki nake ba. A Kano ba inda suke da malamai.
Grade ɗin kenan.
Eh, yes, ba malamai wanda suke da irin namu. Kuma ko da malamai da kamar ta faɗa zaka suna barin waje, kasan private school da nan zai wani kuma nan, wallahi da kan suna confessing, suna ikirari cewa gaskiya irin makarantun da suka koma kowane daban-daban zai buga mana waya ga mana gaskiya ba malamai irin da first grade. Sai da gaskiya a first grade abin da sa irin kamar yadda faɗa ta aiki na ilimi kala-kala kuma tana kama da shi. Na ɗaya akwai ka'idoji ƙwarai da gaske, bayan an tabbatar ka zama kana da nan qualification ka cancanta. Na biyu, gaskiya ba wani malami za ga kar doka a first grade, ko a ce bai shiga aji ba ko ya fito kamar lokaci. Dan a first grade baka yasa a ce baka shiga aji ba, baka yasa ka ce ka fito minti 5 ko ɗaya ma ba kafin a gama ba. Sannan kuma kullum mun kamar mu HODs dole sai ka duba malami lesson plan, lesson notes ɗinsa gaba ɗaya, sai ka duba ka gani cewa yayi ko bai ba. Wannan shi an tabbatar akwai analysis da muke reporting duk ƙarshen sati ko na malami sai wannan. Sannan sai kuma coverage na syllabus shi ma akan wannan. Kuma sannan mu a first grade ba mu dogara akan kawai syllabus na KRD ba, sai mun customizing nasa wanda zai dace da mu din. Dan kaman akwai lokacin da tana lokacin da take ɗaukan kwamfuta an zo, sai nake cewa gaskiya wannan abin da aka gano kwamfuta syllabus ba bai ma dace da irin bayan da ya kamata a yi ba. To wani wani consultant ma zo an kashi makarantar yake cewa abin da faɗa gaskiya ne. Za ga yawancin malamai irin mu na slave to syllabus, ana ba mu damar dan customizing da dace da zamani da wannan. To banda wannan kuma akwai ɓangaren da'a. Kasan babu da'a a komai ba zai yi ba. Shi yasa a first grade akwai da'a sosai akan malaman su kansu, akwai da'a. Hajjiya tana damuwa akan da'a gaskiya. Aka kama aka kafa wani wata American Stride Ambassadors a makaranta domin a tabbatar da wannan da'a din. Kuma an gado Najeriya yanzu me matsalar Najeriya? Babu da'a ne kawai. Balus din da su ne babu. Inda akwai a shugabancin ba za a komai ya gyara a Najeriya. To abin da ya ƙara kama mana ci gaba a makarantar shine to duk abin da ake buƙata na kan aiki gaskiya akwai shi. Akwai shi, akwai kan aiki. Kuma banda wannan hajiya kwarewar da ta irin inda ta ake NGOs kala kala da kuma abin samu na Kwamishinan ilimi da sauransu, za ga cewa tana trying to ga an applying. Shi sa a first grade ana samun in-house training, wato irin kala kala, horo kala kala a ciki, wanda gaskiya muna jin daɗi ana gaito ƙwararru.
Ana ba da horo
Wani lokacin daga cikin malaman za a samu masu presenting. In ban da first grade nan ne za ka samu cewa ka ga malamai suna presenting papers. Ni da akalla a first grade zama na gabatar da paper ta fi guda 12.
Shekara kana
Makala shekara 12.
12.
12, amma na gabatar da makala kala kala ta kai guda sama da 12, banda kuma outside da suke zuwa. Sannan kuma ta yi ƙoƙari ta zamanantar da mu, tafi da zamani kamar yadda faɗa, muna tafiya da zamani. Me zamani? Magana ICT ne na pioneering da lokacin ma kwamfuta wannan aka ta kawo mana kwamfuta ma tsara daga America a lokacin, hajiya, dala ko ta ɗaya ce ko dala 1000 a lokacin, shekara zan 12 ba ta wuce ba aka kawo ta mara ko yara.
Harkar fasahar sadarwa ma ba
Na shi wani policy wai shi kwamfuta policy, hajiya kuma ta approving, sai da zama yawanci mana kaga wani misali wanda suke cikin kwamfuta, suke cikin lab, ba lallai su isa yara ba, duk da zai isa a wannan. To amma wannan kwamfuta policy din, sama da kai 70 na yaran makarantar kowa yana da ya mallaki laptop ɗinsa. Yanzu da yawa albun alfahari da yawa, kamar take gaya mana kullum mu ringa yanda za ga yara su dogara sana entrepreneurship ɗin nan. Wallahi da yawa sun je ma tun suna yara sun iya buɗe cafe ɗinsu da abubuwa da sauran da suna ta abubuwa. Sai na biyu kuma, a zamani lokacin da aka zo corona, isa ba mu samu matsala ba. Da
Tunda dama duk kowa ya samu ilimin
Yawwa, sai mu koma irin virtual learning da ake magana. A nan mu yaran mu ɗan first grade da aka corona, kowa yana gida, mu mun ci gaba da karantar da su. Za mu zo malamai mu zo makaranta a saita mu shiga komai da komai.
Tun kafin dama wannan yanayi ya zo kun shirya masa.
Mun iya mun shirya masa dama, yawwa, mun iya yara muna kallon suna kallon mu su tambaya a komai, yaran mu duk sun yi karatu.
To kafin ka dora, bari za mu ɗauki saƙonni daga sashen mu na talla. Masu sauraro, amma kafin nan in kuna da tambaya kuna iya rubuta saƙon SMS ta lambar waya 09024414961, 09024414961. Kuna ma iya wallafa ra'ayoyinku a shafinmu na Freedom Radio Nigeria da ke shafin Facebook. Nura Bello, gare ka. To mai sauraro, barkanmu da dawowa cikin shirin Barka da Hantsi da ke zuwa maka daga nan Freedom Radio, muryar jama'a, mita 99.5 zangon FM. Kamar yadda kuka ji, a wannan safiya rana ce da ta kasance da ake bikin cika shekaru 25 da kafuwar makarantar First Grade Comprehensive School, wadda Hajiya Rabi Hussein Adamu ta assasa ta a nan jihar Kano. Kuma muke yin duba ga nasarori da ƙalubale da aka fuskanta, wadda bayan ita a zauren namu akwai Malam Salisu Shehu Yakasai, shugaban sashen nazarin al'amura da suka shafi rayuwar al'umma a ita wannan makaranta. Kafin tafiyar mu hutun rabin lokaci kuma, Malam Salisu Shehu Yakasai, kai ne kake mana bayani akan tsare-tsare da ita wannan makaranta ta zo da su na ingancin ilimi wadda ta sha bamban da saura. To baya ga wannan nasarori da ka faɗa na ingancin ilimin da kayan aiki da da'ar malamai da sauransu, menene ƙalubale da musamman ku malamai kuke fuskanta wajen koyarwa a wannan makaranta?
To, da ka bani minti 1 na karasa wasu abubuwan.
To a gurguje, ba mu da lokacin.
Yawwa, sannan mu makarantar mu za ga ba analog bace ba, komai namu za ga Yawwa, kamar ka muna da exam compiler ta kawo mana aka gabatar da shi exam compiler.
Ana tafiya daidai da zamani.
Za ga duk ɗalibi aka zo, malamai za shiga da shi a cikin kwamfuta, ya data processing komai, ta fitar da komai, a tura iyaye SMS su ga result ɗin iyayensu. Kasuwar iyaye ba su kawai iyayensu takarda haka hard copy in ba su ci ba ko wani abu. To tun za mu aika iyayen ma SMS su ga result ɗinsu a waya, sannan kuma daga baya a ba su hard copy ne. Sannan bayan wannan kuma hajiya ta yi maintaining matsayinta akan cewa kada a samu congestion a cikin ajujuwa. Ko da ga dai makaranta ce kamar business, to amma idan aka zo aka samu admission an yawa, inda aka haura wannan 30 zuwa 35 aji ba ta yadda. Kaga wanda ba su da ya ce a jina kuɗi ne a karɓa kawai. To a wannan time maintaining wannan abun. Sannan a gurguje kuma akwai wannan magana tafis ɗin, kusan shekara 3 kenan yanzu an shiga da tun daga nursery school zuwa primary zuwa high secondary school. To yanzu mun riga mun fara tafis, wanda sai an fara ma tafis din bayan ƙarfe 10 da wannan an je break an dawo kuma ɗora sauran darussa. To sai ga M ɗin mu shi na ƙarshe, yaro kan mai gama secondary school ya zama ya dace alkur'ani kamar yadda aka bayani ɗazu, shikenan sai ko ina zaka sake shi je a duniya kuma komai zai iya yi. Sannan kuma suka daidai irin abubuwa na al'umma ja hankalin su irin yara sai da wasanni. Yanzu a kwanan ma gashi an gyaggyara structure na makarantar, conducive atmosphere, sannan ga yar mini stadium da aka yi sai da wasanni da sauransu. Za ga abin da abin shi kamar a Turai kake. To wanda shine irin dan ɓangaren wannan. Sai Na'am.
Amma tsari na Kashe kuɗi kafin a shigo makarantar fa. Hajiya ta yi magana kafin tafiyar mu lokacin da cewar ɗan abin da ake karɓa bai taka kara ya karya ba.
To, yawa, shi ne wannan Kalubale gaskiya ne. A tun farko hajiya ne mamaki irin su da na makarantar mu da zo makarantar sai na ga school fees ya kankanta ma. A irin quality na ilimin da ake ba. In an ce fake ana biyan makarantar da ake biyan miliyan 1 a term ko da shekara da sauran, za ga wallahi ba su kai quality irin ilimin da ake ba a makarantar ba. Sai dai mamaki, ita ma tana faɗa tana gaya mana ita kawai kamar dai sadaka take ba kawai haka. To sai daga baya ne ma wani lokaci aka zo aka samu matsala, aka samu canji, mutane suka ƙara kuɗi da yawa. A lokacin mai girma tsohon gwamna Kwankwaso ya zo ya ce an hana ka a ƙara. To lokacin hajiya ita ma ta ƙara ba, kuma lokacin kuma yanayi ya zo ana so a ƙara ɗin kuma babu dama, ga doka an ce ka a ƙara. To sai abin da ya ƙarshe kawai a ƙara, aka ɗan ƙara wasu abubuwa na irin su lab fees, abubuwa irin wannan dai haka, technical abubuwa aka ɗan ƙara uku uku huɗu haka, shine ɗan tashi ƙarin da aka yi. Kuma har yanzu irin ƙalubalen da ake samu, za ga iyayen ƙara sai ga an zo kuma ana ta challenge.
To akalla dai nawa ne ake kashewa ga ɗalibi kafin ya kammala karatu?
Kafin ya kammala karatu, wataƙila wani zan iya komawa don hajiya sai a mata wannan tambayar. Ban zo da
To hajiya, akalla me abin sadakar da mutum zai bayar tun da kin ce kusan kamar?
A shekara ko dan secondary a shekara ba zai biya a fiye da 150,000 zuwa 170 ba a shekara kenan.
Na'am.
To kaga kuma shekarun suna cancanjawa. Abin da ake caja a primary ba shi ake caja a secondary ba, shi junior ba, ba shi ake caja a senior ba. Kuma a senior din ma akwai science, akwai art. Wanda suke science suna dan biyan kamar 5,000, 6,000 mu. So ba zan iya da gaya maka cewa abin, amma ba zai abin da a shekara dai ba zai wuce 200,000 ba. Saboda haka har yaro ya gama makaranta a sata yanzu ba zai wuce miliyan 1 ba shekara 6.
Ya gama gaba ɗaya.
Eh, makarantu nawa ne a Kano suke cajin 500,000, 700,000, 600,000 a term? Ka gani? Saboda haka gaskiya mu still fees mu a low, amma gaskiya mu ma kamar yadda Malam Salisu akwai buƙata, a hankali muna tafi muna tafi, za mu duba mu ga yadda za a yi.
Wato, sai kalubalen da yawa, kalubalen muke buƙata shine lokaci ga iyaye.
To, batun kalubalen ku a gurguje.
Ka san canji in ya zo, people are by nature resistant to change. In za samu canji ka kawo wani sabon canji wani abu, yau ana samun wahala, shine wannan muke dan samu.
Kafin a karɓi canji ana samun ƙalubale.
A sannan sai gwamnati, duk gwamnati wani kan ba ta da irin ƙoƙarin da ake ga nake kawai private school kuɗi ko ake nema. Idan ka irin haraje-haraje da ake kawo, ni a gona haraje gani ma har wajen menene west space wane ne wajen parking ba wai shi an biya masa haraji.
To.
Sai in ka miki zaka daga ta harajin me za ta ba malaman ta ma, kuma me za a wannan, kuma abin nan ga yanda ake yin sa. To wannan gaskiya na cikin ƙalubale, gwamnati ya kamata ita ma ai tallafi kamata ta ringa ba ma private school ba ma ta ringa tatse su ta ko ina gaskiya.
Tunda ana rage mata
Gaskiya haraji ina ji da za ka ɗauko harajin da account ya zo nan, harajan sun fi kala wajen 10 wani abu.
To ya za mu yi?
Ikon
Muna iya muna kokarta dai muna
To haka da ake ta
To a gurguje kan mu je sakonnin masu sauraro, Hajiya Rabi Hussein. Wannan biki da ake yi a yau, waɗanne irin muhimman abubuwa za a mayar da hankali a kai?
To a kaman dai abubuwa kaman ina wato ina murnar abubuwa guda uku da za su auku a wannan lokaci. Na farko dai shine kasance wannan makarantu da na asasa sun shekara 25, a hankali a hankali da duk ƙalubale da muka samu, alhamdulillah muna samun maslaha cikin ikon Allah. Sannan na biyu shine akwai littafi da nake wallafawa nawa. To ba a kammala shi gaba ɗaya ba, amma muna ba mutane matashiyar cewa littafin nan yana zuwa. So a wurin nan za a saki trailer ɗin littafin, za a ɗan faɗi abubuwan da suke cikin littafin.
Na'am.
Na uku kuma na duk da dai cewa mu a addinin mu ba a celebrating birthday, amma kuma shi ma kamar ranar zagayowar haihuwar mutum godiya da aka godiya ga Allah, Allah ya kawo ka ga shekaru kaza da yawa. To alhamdulillah yau
Hajiya ta shekara shekaru nawa kenan yanzu?
alhamdulillah shekaru na 64 yau.
Ikon Allah.
Alhamdulillah.
An sha miya, Hajiya.
A'a, iri-iri ma kuwa, amma musamman ta kuka da wake da daddawa da kuma tuwon ciracci, in kun san shi, tuwon da muke ci.
Duk waɗannan abubuwa za a gudanar da su kenan a cikin ita filin wannan makaranta da kuke shirin gudanar da taron?
Eh, yau insha Allah, kuma muna fatan mai martaba sarkin Kazaure zai samu dama isowa da sauran manyan hakiman Kano da na Kazaure da na sauran masarautu na Jigawa.
Na'am.
Sannan kuma da manyan gwamnati, muna fata su a kwamishinonin ilimi da na Kano da na Jigawa duk mun aika musu da gayyata, kuma na fatan za su samu dama isowa wannan fili Domin su ga ɗan abin da muka yi. A cikin makaranta akwai program da akwai makaranta, akwai gefe da ake ginawa, wato final phase, phase 5, phase 4 din makarantar da ake gina, amma shi ba a kammala shi ba. Muna fata nan da lokacin da kila zan gama littafin za a kammala shi, saboda haka sai a join din su ma wannan bukunkuna mai na gode wa Allah. So alhamdulillah, wannan dai essentially abin da muke yi godiya ce ga Ubangiji da abin da ya mana da alkhairan da ya mana. Kamar yanzu kana gani kamar wannan yaron da ba a maganar shi ba, ɗalibi ne a makaranta ta yi makarantar, yanzu gashi ya dawo yana koyarwa. Shi ma kuma asalin shi dan Kantin Kwarin ne. Ba na manta mahaifin shi, ya'ya su wajen 10 suka yi makaranta ta, sai da ta kai da shi ke ni hajiya fa na fa daina biyan kuɗin makaranta a makarantar nan. Mai ta rigima ce, haba Alhaji, dan Allah ka zo ka biya, ce ta fa ce ba za ki yance. To shikenan, ai ka yantu. Ya'ya ga suna, alhamdulillah, Allah ya musu albarka. Ya dawo abin da yake ma makarantar nan, wallahi da ka sani na haife shi komai shi yake. So alhamdulillah. Sannan kuma akwai shirye-shirye kamar yadda ya fara faɗa na zancen tarbiyya. Tarbiyya ta taɓarɓare, muna da special program na tarbiyya ƙananan yara daga shekara 3 da Ƙur'ani da sunna. So duk irin wayannan abubuwan muna fatan cewa iyaye za su zo su shigo su duba su gani. Ba a ce muka yi dole lalle a kawo mana 'ya'ya ba, a duba a gani in mun cancanci a kawo mana yara na a kawo mana, mun cancanci za mu ci gaba da yin abin da muke a ƴar kwanan mu.
Ba ku da wani haɗin gwiwa ne da wasu gwamnatoci ko wasu attajirai da za su riƙa ɗaukar nauyin masu ƙaramin ƙarfi cikin al'umma haka ana kawowa?
To muna kai, amma mu kama muna da yara wajen 41 ne muke da su suke scholarship a makarantar nan. Kuma duka duka makaranta yanzu yaran da ke cikin makarantar 500 ne.
Scholarship ɗin ku a matakin makaranta ne kuka bayar?
Eh, mu muke bayar.
Ya ce take bayar.
Mu muke waiving, mu ɗauke yaran da ba za su iya ba, musun ba za su iya ba, iyayen su ba su iya ba, maybe iyayen su sun rasu.
Sun rasu.
Yes, muna ba da wannan waiver. Muna da yara 41 right now da muke bawa irin wayannan waivers.
Ga sauran makarantu da hajiya takan tura mu, kamar su public schools wanda ba su da ƙarfi, sai a tura mu malamai wani, sai a je a ba su wasu extra lessons haka da sauran. Duk an yi wannan program nan. Duk muna yi, muna taimaka har da kan aiki.
Saboda dai ni idea ta shi da Allah da Allah kowa ya zama yana da ilimi, saboda idan kowa na da ilimi abubuwa za su mana sauƙi a ƙasar nan da yawa. In kowa hankalin shi yana jikin shi, kowa zai iya rubutu, zai iya karatu, zai iya fahimta, zai iya reasoning, zai iya analysis, za a samu sauƙin wasu abubuwa a al'ummance. Amma idan kowa ya zama cewa ba ilimin nan, ba daɗi.
To bari mu ji sakonnin SMS da masu sauraro suka turo, watakila akwai 'yan tambayoyi. Nura, mai sakonnin suke cewa?
To wannan ba tambaya ba. Haka ya ce yana yaba mata saboda wai inda ba ce, "Assalamu alaikum, marigayi sarkin Kazaure Alhaji Hussaini Adamu, ina tsammanin shine permanent secretary a Ministry of Education a gwamnatin jihar Kano. Bayan kina yi wa al'umma hidima a ilimi, kuma albasa ce ta yi hannun ruwa. Allah ya kara baki kwarin gwiwa, amin." Daga Salihu Adamu Salihu Tsanyawa.
Na gode na.
Ina ji wannan ya san tarihi sosai.
Da alama.
Ai in dai gida da Salihu Tsanyawa ne, ai ana tare a lokacin lokaci na information officer ko chief information officer a shi Alhaji Adamu Salihu. Mun zauna tare da su da iyayen mu duka.
Haka, sako na gaba.
To shi wannan, ina babbar bakuwa barka da zuwa. A yanzu duniya ta ci gaba ɓangaren kere-kere, ba wai ba da labarin wasu scientists ba ko kuma cewa kowa sai ya sun zama likitoci, amma ilimin kere-kere shi ake yayi yanzu. To ina tunanin wannan magana yake akan ya kamata a mai da hankali kan ɓangaren kere-kere.
Kuna da wannan sashi?
A ƙwarai da gaske. Eh, muna da, ba kere-kere ba dai, amma ilimin kamar yadda ke faɗa, manhajar da muke duba muna enriching. Akwai harka ta life skills inda za a canja yara ma tunani yadda za su yi tafi da harkar rayuwarsu. Ka gani, maimakon a ce kawai kullum ABCD 1 2 3 4 ake koya, a'a, beyond that akwai abin da yara ya kamata su koya: tunani, solving problem, da taimakawa juna, taimakawa kai, kafa wa kanka abin nan, harkar samun yadda za ka ci ka sha, yadda za ka sarrafa dukiya, yadda za ka kula da dukiya. To duk muna wanda ake kira life skills. Muna da very special comprehensive life skill program da muke developing domin yara ba boko kaɗai za a yi ba, za a yi rayuwa. Kuma rayuwa ba boko ce kaɗai rayuwa ba, rayuwa ta ƙunshi abubuwa da yawa fanni.
Haka. Abba Gifted Bagadawa a shafin Facebook ya ce, "Ina wa manyan baki barka da shigowa. Ni tambaya ta anan ita ce, wai ita wannan makaranta tana taimakawa marayu waɗanda suke buƙatar yin karatu amma babu kuɗi, kuma iyayensu babu rai sun rasu?"
Ce akwai?
Muna yi daidai daidai masana, amma kamar yadda ka sani, tun da kamar muna da yara 400 a makaranta, idan muka ce za mu yi duka duka marayu zan ta uwa ya zai biya kuɗin malamai. Saboda haka muna sara, muna duba bakin gatari, muna son mu taimakawa indigent, wanda ba su da hali da wanda ba su da, wato wanda suke marayu. Wannan abu ne wanda addinin mu ya buƙata mu yi, ko muna yi daidai gwargwadon iko. Ko kwanan nan ma akwai marainiya na ɗauka, Fatima.
Kwarai gaske, an ba babanta ya mutu.
Fatima Sambo, Eh, mun bata full scholarship.
Na'am. To Nura, sako na gaba.
To wannan aka ce yana ganin fa duk irin wannan ƙoƙarin da kuke ire-iren ki zai wahala a samu nasarar da ake so, saboda gwamnati kuma bata shirya ba akan harkar ilimin nan, kuma watakila za ku yi ku daina. Babu suna a saƙon wanda ya turo wannan.
Mu za mu yi mu daina ba, za mu daina ba, bi izinin Allah ta'ala. Muna abinda za mu yi kawai mu taimaka gwamnati addu'a, ko mai fatan cewa wanda za su shigo gwamnati, ai gwamnati ba canja take ba kullum, yau da wannan, wannan yau ne gobe wancan, sai ai ta'adda Allah Ubangiji ya sa wanda duk za su shigo su zama da cewa su suna da sha'awa akan kashe kuɗi kan harkar ilimi, ilimi hidima.
Abdullahi Ahmad Hashim shi ma a shafin Facebook ya ce fatan alkhairi gare ku, tambaya ta ita ce, ba kwa ganin lalacewar ilimin makarantun gwamnati yana da nasaba da buɗe irin makarantu masu zaman kansu irin naku? Tambayarsa kenan.
Ni to ba zan ce haka ba, zan ce mu dai abin da muke compliment muke yanzu da ai dambu yayi yawa baya jin mai. Dambu kamar yadda na faɗa da su, dambu ne yayi yawa baya jin mai. Sanda ni ne makaranta na ga muku LEA makaranta na yi Sultan Bello, wanda ita lokacin ma islamiyya ce da aka buɗe ta.
Yanzu ko al'umma ta yi yawan da ana buƙatar
Ana buƙatar taimako, kuma gwamnati ita kaɗai hannu ɗaya bai ɗaukar jinka.
Na ji kuma kana da
Kamar yadda population zai yawa gaskiya, da kace ba ka buɗe makarantun private ba, a ina za ka sa wannan yaran? Yanzu ai a nan ina ji wani program da aka faɗa cewa akwai wata makaranta a nan primary school a Nasarawa Local Government, ita ce most populous makaranta a duniya gaba ɗaya ma. Sai da ajin an ce yara ko yara 500 da wajen 80, malam wajen awa ɗaya ke na kiran suna. To na in ba za a ci ka rufe su private school babu su, ina za ka sa wannan ainihin yaran?
Saboda haka ba private school za a rufe ba, private school za a yi regulating.
Za a regulating.
A tabbatar cewa an sa musu ido.
A inganta tsare-tsaren su.
Yau an sa musu ido suna abin da ya kamata. Kuma kamar kullum mahaifina, Allah ya ji kanshi, kan ce, "Rabu, wai nawa gwamnati take baki grant?" Nace ba ta bani komai, abba. Yace, ai ko kamata ya muku sanda muke lokacin private school, duk private school da ke a arewa muna bata grant. Nace to yanzu dai mu ba a bamu, sai dai ba taxing ɗinmu da ake. To amma dai alhamdulillah mun gode, ko muna son relationship da gwamnati Relationship da private school da gwamnati ya inganta.
Dai aikin lada ake da hidimar al'umma.
Ta ina zai inganta? Ta ita wannan hukuma ta su ita zama cewa ta zama kamar real abin da ya kamata ya watchdog daga muna yi ko ba ma yi. Wanda duk baya yin daidai a rufe shi, wanda ke yin daidai a taimaka mishi, a taimake shi, inganta yes, saboda ba don wani abu dan ba dan kanmu mu muke yi ba.
Don inganta makomar al'umma To Allah ya bada iko.
In za ka iya tunawa a kwalocin gwamnatin baya.
Lokacin namu ya ƙare. A gurguje, me kake so ka ce?
Akwai lokacin a Kano an sami yara a public school din sun gama jaraba ta kuma entrance, an ba su joint insurrection, amma ba makarantun da za a sa su har shekara ɗaya. Kaga gwamnati ba ta planning ahead ta ƙara yin wasu makarantu. A ƙarshe ma primary ake zuwa primary school a ɗauki wani ɓangare a mai junior secondary school. Inda ba private school kuma
Ko ina arewa, idan ka je Sokoto, ka je Zamfara, ka je Kebbi, ka je Katsina, ka je Bauchi, ka je Kano, ka je Kaduna, Jigawa, the same story, the same picture.
To Allah ya kawo mana gyara da mafita a cikin fannonin ilimin baki ɗaya. Malam Salisu Shehu ya kasai, shugaban sashen nazarin al'amura da suka shafi rayuwar al'umma, wato a makarantar First Grade Comprehensive School wadda Hajiya Rabi Hussein Adamu ta asasa a nan Kano, da ita kanta wato Hajiya Rabi Hussein, tsohuwar kwamishinar ilimi a gwamnatin jihar Jigawa, su ne suka kasance bakin namu.
Da danta Malam Babban Wando.
To mun gode duka, Allah ya mayar da ku lafiya, kuma Allah ƙara lafiya da nisan kwana. Masu sauraro, a madadin jagoran shirin Adamu Ismail Garki da yan uwa abokan aiki Salisu Baffayo da Nura Bello da kuma injiniyoyinmu da suka kula da na'ura, Ibrahim Isaac dan uwa Rano nake mana sallama da fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A cikin shirin akwai tsare-tsare.
Muryar jama'a.